Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK Wani Hana Engineering Arewa Computer. Insha Allah, kamar da muka alƙawarta cewar za mu zo mu muku recharging ɗin account, ma'ana ya za ka yi recharging ɗin account ka na PYYL PYYPL. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi recharging ɗin account ɗinka. Za ka yi amfani da account ɗinka ka recharging ɗin wannan account kuma ka sa kuɗi a ciki. Nuna maka gurare daban-daban ko kuma ka yi amfani da gurare daban-daban da za ka iya kai withdraw ko a sorry, ka siyo cryptocurrency ko kuma ka siyo wani abu a online. Kawai ka bi a cikin wannan bidiyon ka ga zan yi a cikin sa. Ok, kamar yadda na alƙawarta muku cewar insha Allah zan nuna muku ya za ku saka kuɗi a cikin account ɗinku. To kawai ka bi procedure, ma'ana dokokin da na bi zan sa kuɗi a ciki. Idan mai saurari duba a nan gurin, wannan shine Chipper Cash. Mun yi amfani da Chipper Cash mun sa kuɗi. To insha Allah wannan ma zan nuna muku yadda za ku kulo da kuɗi a cikin account ɗinku. To abin da nake so da kai a nan shine, kaga wannan zan buɗe maka nuna maka abin da na saka a ciki. Kaga almost akwai 1000 naira a cikin nan, ka ganta gata. To bari mu je PYYPL, shi ma mu zai mu recharging ɗinsa. To kamar ya za ku yi recharging ɗinsa, na ce ku bi ni a cikin wannan bidiyon ku ga ya ake ana recharging ɗin wannan account. Na farko dai ka riga da ka zo nan gurin, kaga cewar wannan shine ainihin card naka. To ya za ka kai recharging ɗinsa? So kawai abin da za ka yi a nan gurin, abin recharging ɗin ba abu ne mai wahala ba. Nan gurin ya kamata ka zo. Idan ka zo nan gurin a nan sai ka ce mai adding money. So idan ka zo nan gurin, ba za ka ce za ka yi amfani da manual bank transfer ba ko something wani abu ko cash, a'a. Abin da za ka yi a nan gurin, sai ka ce mai debit cards. To a nan gurin ba, in ka zo nan gurin yana da wani ɗan rikitarwa a nan gurin. Ka za maka lissafi yadda za ka gane. Adadin abin da za mu iya saka a cikin wannan account ɗin shine almost $1,000. To matsalar da ke faruwa a nan yanzu, na riga na yi withdraw, ko in ce muku na siya cryptocurrency na saka a cikin wallet na, yanzu ban da buƙatar su, amma zan buga muku ya za ku siyo cryptocurrency ku saka a cikin wallet ɗinku. Ok, wace hanya za ka ba nan gurin? Idan ka zo nan gurin ba, almost 2.90 something dollars ne a cikin wannan account ɗin na, ma'ana dollars da suke a nan gurin ya kai dola 2,700 da wani abu. To kaga a yanzu dai ban da buƙatar saka kuɗi a cikin crypto, sai dai ma in cire. To amma ni zan nuna maka za ka yi ka saka. To wace hanya za ka yi ka baka saka? Just kawai idan ka zo nan gurin, akwai inda aka ce ma editing. Ka sani a nan gurin ba, in ka taɓa gurin da aka ce ma editing, bari in cire wannan 00 din, bari in dawo muku baya ku gani saboda kada yi complain. So na dawo baya, ina so recharging, na taɓa san adding money, so na zo debit cards. So abin da zan yi a nan gurin abu ne mai sauƙi, easy way. Ka sani cewa a nan gurin akwai network fee. In aka ce ma network fee, ma'ana da charging da za a caje ka. Saboda me? Duk abin da zan koya maka, na son koya maka abin da za ka yi ka ci riba. Na gaya ma cewa za ka yi ka samu dala 450 ko 410 ko 420 a nan gurin. So za ka yi amfani da katinka, ma'ana ATM ɗinka. Ka tabbatar cewa ATM ɗinka yana transaction. Kada ka yi amfani da katin da ka je kai blocking ɗin transaction na online. So abin da za mu yi a nan gurin ba, sai ka zo ka yi bi doka da za ka yi a nan gurin, ka yi adding ɗin kuɗi a cikinsa. To ya za ka yi? Na farko dai kawai abin da za ka yi a nan gurin, nan na gaya ma, nan za ka zo ka taɓa nan gurin, ba janyowa za ka yi ba. Na kuma gaya ma adadin abin da ya ɗauka a $1,000 ne. Sai ka taɓa nan gurin, misali sai mu ce za mu saka $100, sai mu sa $100. So a cikin $100, abin da za su caje mu, za su ba mu 97, almost za su cire dala 3, almost kamar naira 1,400 ko da 300 za su caje ka. Kar ka damu, idan ka so dalar nan a nan gurin, maimakon ka je ka so ta 550 ko 510 ko 5 wani abu ne, nan gurin za ka same ta 4 wani abu, lalle za ka ci riba. Ka bi kawai abin da zan yi a nan gurin. Ka ga network fee din da za su caje ka, sun ce ma USDC za su gani plus 2, about 2% za su da ciki ko 2% za su ɗauka a ciki. Kawai abin da za ka yi a nan gurin ba, bayan ka riga ka sa $100, ka yi sayayya ƙasa da me? $50. Kaga $50 za ka yi, almost za su caje ka dala 2 ne. Dola 100 ma, dala 100 ba, bara mu ga masa dola 100, dola 100. Kaga me za a caje ka? Dola 3. Bara mu sa dala 200 mu gani, dala 200. Kaga almost a dola 200 za a caje ka almost dala 6, dala 300 fa. Ka gane, dole za ka yi lissafi a nan gurin. Dala 3, sorry, dala 300. Kaga almost dala mai dala 8 za a caje, dala 9 za a caje ka nan. Kaga network ɗin ba shi da yawa.
Saboda abin da za su caje ka nan, ka siyo dollar, dole za ka ci riba. Misali, ana sayar da dollar naira 420 misali. Sai da muka yi da misali ma da naira 50. Idan muka buga ta a nan gurin, muka yi ko da withdraw ɗinta, muka je black market, idan muka cire dala 300, za mu samu ribar naira 31,000 ko kuma 29. Riba kawai mu ciro ta dala 300, mu ci za mu je mu canja. Su kaga wannan ba ƙaramin business ba ce ba. Kana da dollar account ko kuma za ka yi kai ta crypto, misali ka siyo ka yi nan gurin, ka je ka amfani da ita a crypto, sai ka siyo crypto ita, sai ka saida, sai ka ce continue. In ka zo gurin continue ɗin nan, ba abin da za ka yi a nan gurin ba, just ka sa hankalinka nan. Abu ne mai sauƙi kawai. Abin da ake buƙata nan privacy ne kawai. Zan nuna muku ya za ku yi a nan gurin. Privacy ne. Za ka ga Visa card ko Master card a nan gurin. Za ka saka Master card, nambobin card naka just, kuma za ka yi amfani da me expiring date, sai CVV. Just kawai sai ka buɗe shi a nan gurin. Ma'ana ka tabbatar cewa ka yi on ɗin wannan transaction. Ma'ana ka yi on ɗin wannan transaction ɗin, ya nuna maka on kamar haka: for first adding more source, check view your card. Ka gane, za ka yi on ɗin a nan gurin. So babu kamar yadda nan zo in sa kati ne a nan gurin. Misali, bari da ko kati ne a nan gurin ne. Misali maka ta za ka yi ka saka ATM ɗinka a nan gurin. Duk da na riga na blocking ATM na, ko ba na buƙatar in sa kuɗi a ciki. Yana da kyau a ce ko da practical an maka practical, ka ga ya za ka yi a cikin wannan abun namu a nan gurin. Shi yawa bai zama lallai a ce wai na zuba kuɗi a ciki ba nan gurin, ni na zuba kuɗi a nan ba. Ban da buƙatar kuɗi a cikin cryptocurrency, amma just zan maka practical yadda za ka yi ka sa kuɗinka a ciki. Na saka kuɗi na a account da na fi amfani da shi, na kuma zo nan da na buɗe shi don maka practical na tutorial ta yadda za ka bi procedure da za ka bi kai wannan. Just card ɗinka za ka saka nan. Zan pause ɗin bidiyo na saka card. Sorry, na riga na manta da ban gaya ma wani abu a nan ba. In ka zo gurin sa kati a nan gurin, ka tabbatar cewa ka saka small price. Saboda me? Kuma yanzu a Najeriya still an hana mu transaction da ya haura dala 100. So kawai ka yi amfani da dala 100 kawai kai, ko da dala 300 za ka sa, ka sa sau uku, ba wani abu ne, za ka ci riba. Saboda mu yanzu an hana mu ainihin dala 100, an hana mu mu saka kuɗin da ya haura dala 100 mai transaction. So babu damuwa dai, bari mu gani mai pausing. Za mu saka privacy namu, ma'ana mai privacy, za mu saka card namu kenan. So babu a nan gurin, kaga na riga na saka privacy na a nan gurin. Duk da zan rufe maka privacy nan, kar ka damu, zan rufe maka shi. So sai zan zo yi na ce kawai pay, sai in taɓa pay ɗin nan. Da na taɓa pay ɗin nan ba, a nan gurin da akwai wani naki a gurin nan. Saboda na son muku practical, na saka dala 5, zan samu dala 4. To ka kula, a nan gurin aka ce ma "Please waiting your review", kuma ba a buƙatar a yi refreshing ɗin wannan site. Za mu sake dawo gurin. A nan gurin suna gaya mana za su turo mana da OTP a cikin layin mu. Layin mu ana so a turo mana OTP, za a tura maka da layin ka. Ka gane, akwai OTP za a turo maka. Dan mai sauraro jiya nan gun ya ji OTP ya shigo daga First Bank. Za mu yi sharp sharp mu saka, za mu sa OTP. Za mu yi sauri mu saka ta 3414 3414 3414. So OTP ne masu sun fara tura shi kamar 20, ce 21, kuma bankin ne namu sai a hankali. 21, mun sa token yayi yawa. 21 19 19 71, sai mu ce agree, sai mu submit. So babu, kaga wannan OTP din yayi successfully, yana processing. So kaga na riga na da ko na blocking na account ɗina nan gon za su iya gaya mu, amma yanzu gashi yana processing. Yanzu gashi yana processing. Da yin haka kawai za su cire kuɗin a bankin ka. Ka gane, idan sun cire kuɗin a bankin ka, a balance ɗinka za ka tar da me? Sun tura ma da kuɗin da suke a cikin account, a cikin wannan account naka. Kawai da ya dawo yana processing, yanzu yana ce maka "Please waiting your beginners processing, please don't check." Ka gane, refresh back button. Kar ka yadda kai refreshing, ka bar shi da kanshi zai dawo nan gurin. So babu, a nan gurin kaga mun riga da mun yi, amma duk da haka mu yanzu mun riga da mun blocking account ɗinmu. Amma da zarar da ka yi haka, kawai za ka ga sun tura maka adadin abin da ka sa a cikin wannan naka. A few minutes za ka jira nan gurin. To daga nan kuma bayan ka riga da kai recharging account ɗinka, za ka je ka nemi site inda za ka siyo a coin da kake so, ko ka je, bari karanta muku site guda uku. Mutum zai iya amfani da Binance, Ya siyo coin. Idan ya je Binance card ɗinsa bai recognize ba, to mutum zai iya amfani da me a wannan application mai suna, bari nuna muku shi anan, zan ajiye muku shi a ƙasan description, BYS BYS. Ka gan shi wannan application ba, za ka yi amfani da shi ka sa katinka ka siyo coin anan. Sannan kuma na uku, za ku yi amfani da yawa irin su MoonPay, Kraken Swap, Coin.com da dai sauran abubuwa da dama za ka iya zuwa ka yi amfani da su ka siyo cryptocurrency. To amma ka sani cewa ba kai yanzu baka sanya za ka yi ka siyo coin a ciki, ma'ana an ka siyo coin din, ya za ka yi ka ga OTP ɗinka? So in kana so ga OTP ɗinka wannan na card naka da aka baka, nan gurin za ka taba. Idan an ka je ka siya card an ce an tura maka OTP, in ka shiga nan gurin, so ga OTP inda za ka karɓi OTP naka. A nan ne za ka zo karɓi OTP nan. Da zarar ka yi business an ce an tura maka OTP a cikin wannan PYPLP PYPL, za ka a nan za ka zo collecting OTP ka saka, sai transaction ɗinka ya zama successful. So na riga na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kawai ka bi wannan procedure da za ka yi ka recharging ɗin account ɗinka, kawai ka nuna mutane gashi za ka yi ka recharging. Kuma na riga nuna muku saboda ban da buƙata, na gaya muku ina da kuɗin da na riga na siya. So a gab da na samu wannan, ya ga ya ce wannan hanya tana kawo min kuɗi sosai, sai na ce to bari mu muku bidiyo akai. To na riga na siya, in ka zuba ina da almost wajen $3000. So da dai na riga na abu nan zan riga siya nan. To wannan dai hanyar zaka bi ka yi kai da nake yi, kawai ka samu kuɗi, ka sa kuɗinka, kawai ka bi da ake. Kawai sai kun jima bidiyo inda yau mu sake muku bidiyo akai. Insha Allah za mu yi. Arewa Computer sign out.